Ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunar ka. Ka ci amanata, ina son ka ka cuce ni. Ka mana ƙanshin mutuwa masoyi. Abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
A'a. Farida, kin san ko ƙarfe nawa yanzu na dare?
Ƙarfe 1:30.
Amma Farida, ƙarfe 1:30 na dare kina zaune kina ta kwalliya a fuskarki, ko tsoro ma ba kya ji? Hmm? Sai ka ce wata mata aure?
Wallahi Mommy, idan ban yi wanka ba ba na jin daɗi idan zan kwanta bacci. Amma yau lokaci ya riga ya ƙure, kuma karatun da na riga na tsaya na yi ne shine ya cinye mu.
To abin da nake so da ke Farida, wanka lokacin da zaki kwanta bacci wannan abu ne ai mai kyau. Amma kwalliya cikin tsakar dare wannan ai kuskure ne kuma.
To shikenan Mommy, insha Allahu makamancin haka ba zai ƙara faruwa ba.
To ki je ki kwanta, saboda kin ga da safe kada ki makara, kin ji? Sai da safe.
Ƙanshin mutuwa, ƙanshin mutuwa, ƙanshin mutuwa. Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna jikinka. Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunar ka. Ka ci amanata, abinda ban yi zata ba ya same ni. Wayo.
Farida, me yake faruwa?
Ƙanshin mutuwa karkaiwa waninka kuna cikinka.
Farida, me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ƙanshin mutuwa karkaiwa mai son ka mai ƙaunar ka.
Ka ci amana ta.
Wasu ne suka zo suka yi min ƙamshin mutuwa.
Ƙamshin mutuwa? Menene kuma ƙamshin mutuwa?
Mutum uku. Ɗaya ya tsaya a can, ɗaya a nan. Ɗaya kuma ya tsaya a nan, idan bai fuskata da ƙwallo zai kashe ni.
In ban da abinki Farida, kin taɓa jin mafarki ya zama gaskiya? Wannan maganganun naki ya yi kama da shaiɗan. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Idan har ina raye, babu abin da zai same ki. Kin ji? Ya za ki dinga kwanciya ba ki yin addu'a? Me yasa? Duk sanda za ki bacci ki dinga yin addu'a, kin ji ko? Kuma ki sa a ranki, ki cire tsoro, babu abin da zai faru da ke, kin ji ko? Ki gyara kwance ki, ki kwanta ki bacci, kin ji?
Baya cin nasara. Kamshin mutuwa dole a sake jira, mai canja nufi baya cin nasara. Amana ɗaya take, ba a canja batu, tsirar wani ce ya ga wani ya mutu kamshin.
Wallahi Umma, tun jiya da na yi mafarkin nan gabaki ɗaya jikina a sanye yake, na kasa samun sukuni.
Farida kenan. In ban da abinki Farida, kin sa tsoro a cikin zuciyarki. Ai dole ki dinga fuskantar kasala da wani yanayi. Abin da nake so da ke Farida, ki cire wannan tsoron a cikin zuciyarki, kin ji ko? A hankali zaki manta da komai, kin ji?
Haka nake ta ƙoƙarin yi amma na kasa.
Zaki iya. A hankali zaki dinga kwatantawa, a hankali komai zai fita daga cikin zuciyarki, zaki manta da komai, kin ji ko? Kin ji Farida na? A hankali a hankali zaki cire komai a ranki.
Abba, ina kwana?
Lafiya kalau, an tashi lafiya. Wannan me take haka bata makaranta ba?
Alhaji, kai take jira dama. Dama jira take ai ka zo ka sallame ta.
To ai sai ta makara irin wannan.
Farida, ki kula, kin ji ko? Maza a tafi, Allah ya tsare. Allah ya kiyaye, kin ji? Allah ya shi albarka.
Amin.
Sai an dawo. Sai a hankali.
Kamshin mutuwa ba ya tabbata ba, to karar da aka yi ba ta ɗauka ku ba. Amana ɗaya take, ba a canja batu, tsirar wani ce ya ga wani ya
To Allah ya tsare, a dawo lafiya, Allah ya kiyaye.
Mutuwa.
Amana ɗaya take, ba a canja batu, tsirar wani ce ya ga wani ya mutu, kamshin mutuwa shi ya sanya zato, shi rai ɗaya ne baya karkasu ba, akasin rashin sani. Kamshin mutuwa dole a sake jira, mai canja nufi baya cin nasara.
Sai yanzu za ku zo? Tun ɗazu ina ta jiran ku.
Ah, kina ta jiran mu duk saurin da muke yi mu zo wurin ki, ƙarfe nawa yanzu? Ai lokacin bai kure ba da zaki ce wai kina ta jiran mu.
Ni da ne ta tsayuwa a nan. To mu je. Sannun ka, ka tashi lafiya?
Amana ɗaya take, ba a canja batu, tsirar wani ce ya ga wani ya mutu, kamshin mutuwa shi ya sanya zato, shi rai ɗaya ne.
Ranki ya daɗe, ba don kan ne miki katsalandan ba, da sai in ɗan baki wata shawara.
Shawara kuma? Ina jin ka. Amma kafin nan, me yasa duk lokacin da za ka yi magana da ni kake jin shayi?
Ai kowanne allazi da nasa amanu. Don haka babu wata isa a gare ni da za ta sa ne magana da ke kai tsaye a matsayina na direban ki ba tare da na nemi izinin ki ba.
To daga yau na maka izini, duk lokacin da za ka yi magana da ni ka yi ta kai tsaye kawai.
Na gode. Kuma shawara ta a gare ki ita ce, kada ki bari shaiɗan ya gadar miki da wata matsala a cikin kowanne irin al'amari idan ya same ki, kamar yadda na ganki a cikin damuwar da ban taɓa ganin ki a cikinta ba.
Na gode, na fahimce ka. Gaskiya ba wani abu ba ne ya sa ni a cikin wannan halin, face wani mummunan mafarki da na yi jiya. Wasu mutane sun zo suna yi min ƙanshin mutuwa. Suna so za su kashe ni jiya da daddare.
To ina so ki sani, ba kowanne mafarki ne yake zama gaskiya ba. Sannan mafarki kala uku ne. Mai kyau daga Allah yake. Sannan idan kika yi mafarkin wani abu mummuna, to wannan daga shaiɗan yake. Sai ki ta addu'a don neman tsari. Sannan kada ki faɗa wa kowa wannan mafarkin. Sannan mafarki na uku, mutum yana iya mafarkin abin da ya sa shi a ransa. Kamar idan mutum ya kwanta yana jin ƙishirwa, to zai iya mafarkin yana shan ruwa ko kuma yana neman ruwa. Don haka, ranki ya daɗe, kar komai ya dame ki, don babu wani abu a cikin wannan mafarki naki in ba shiririta ba. Ko ba haka ba, Na'ima?
Gaskiya wannan haka ne. Shi ya sanya ake so idan mutum zai kwanta bacci, ya daure ya yi arwalla ko da bai sami yin nafila ko da raka'a biyu ba ne. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace.
Na gode sosai.
To ba matsala, Allah ya shige mana gaba.
Wai ya maganar assignment kuwa?
Allah da ya sa ke kin yi naki.
Ai ko dai ban yi ba.
Kai, ni fa kin ga na yi nawa, amma bara mu ƙarasa school sai in kama maki sai ki yi naki kenan ko?
Kamshin mutuwa.
Idan ka fita, ka je asibiti a duba ka.
Da Allah kada ki tashe ta. A ci gaba da tattauna abin da ake faɗa min a gabana.
To Alhaji, faɗa kuma har bakin gate?
Ni ba na son munafurci.
Wai me yake damun ka ne?
Abu kamar jifa?
Kuma yadda nake so haka za a yi, tunda ba gidan uban wani ba ne.
Menene dalilinka, menene hujjarka?
An ƙi miki bayana.
Na gaji.
Abun kunyar da ka jawo mana kenan.
Kai maci amana!
Ni kake gaya maci amana?
Ta tabbata ka zuban min da jini na kenan.
Wannan cikin na zubar da shi.
Wai kana cikin hayyacinka kake gaya min wannan magana kuwa?
Har kalla muka yi da kai. Yanzu kuma ina da na sanin haɗa harƙallar da ne da kai.
Murjanatu!
Makira Season 3 coming soon.
Ni dan mutunci ne, kuma ƴata ma ƴar mutunci ce. Ƴata ba yanda za a yi ta auri wadda ba dan mutunci ba.
Kai ne? Dama kin san shi ne? Me ya kawo ka gidanmu? Asirinka ya tonu.
Asiri na ya tonu ko asirinmu ya tonu?
Alhaji, dama da gaske ka san shi?
Ni bari in gaya muku abin da ya faru.
Get set to watch Makira Season 3 as it coming your way soon.